107 MHz à Maradi. La nouvelle référence.
Ƙarfe 12:30 daidai agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin labaran sashen Hausa. Labaran da ni Abdulhadi Musa zan gabatar muku, sai tallafin Abdulkarim Idrisa da ke can kan na'urori daban-daban. Tuma da farko ga kanin labaran namu kamar yadda suke. Za ku yi cewa yanzu haka sashen 'yan sanda masu kula da kiyaye haɗura sun soma wani aiki na waye kawunan ɗaliban makarantun boko domin kiyaye ƙa'idodin ƙetare hanya da kuma yadda ya kamata a yi amfani da hanya don kiyaye haɗura. Sannan za ku yi cewa shugaban hukumar nukiliya ta duniya Rafael Mariano Grossi ya kai ziyara a ma'aikatar haƙar ƙarfen uranium da ke yankin Agadeza. Sannan za ku yi cewa ƙungiyar addinin Islama ta Agadez ta ɗauki matakin hana almajirai barace-barace a daidai wannan lokaci na azumin Ramadana. Sannan za ku yi cewa farashin diga-digi da kuma na fam da tara sun yi ƙasa a saman kasuwanni wata ka nan Maradi. Nan ma za ku ji mu da cikakken bayani. To madalla, kanin labaran namu kenan, yanzu sai labaran ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka dai sashen ma'aikatar 'yan sanda masu kula da haɗura da zirga-zirga sun fara wani aiki na wayar da kawunan ɗaliban makarantun boko domin kiyaye ƙa'idodin hanya da kuma kaucewa haɗura da galibi suke ritsawa da ƙananan yara, musamman a makarantun boko, musamman a nan makarantar Wazirfa ta biyu da ke nan Maraɗi. Wannan dai in ji Kwamanda Mamman Sani Ila, shugaban wannan sashe na 'yan sanda masu kula da zirga-zirga da kiyaye haɗura, cewa su mun taɓa ne.
Mun fito yau ni da abokan aikina don mu kwatanta ma yara na wagga école in école primaire, mu kwatanta musu tabi'o'i da ya kamata su bi don su ratsa hanya a kan lafiya, don su in suna tahiya saman hanya ya ya kamata su yi in sun ga panneau, misali panneau wanda ake cema feu rouge, muke ce mishi feu tricolore, ya ya kamata su yi in sun ga panneau stop, ya ya kamata su yi don yana kiyaye su daga accident. Kaga ma'ana hitowar mu kenan.
Kamar ana samun yara na faɗa cikin irin wannan haɗari ne ko kuwa?
To, a shekarun baya muna samun accident da yara suna cikin shi sosai. Da muka yi wannan lissahi muka gani statistic in ya ba da akwai accident, 'yan lakwal suna samun accident, yara ƙanana. Sai kuma a wajenmu, tare da izinin mai gidan namu, muka sa polisai na circulation gaban ƙohohin ekololi don su kama musu suna ƙetare goudron. Daidai gwargwado inda muke tsammani ana iya samun accident da yawa, don mun aza police na circulation don su kama musu. Muna iya ce muku nan da shekara 2 wallahi babu accident da yaro ƙarami dai yake ciki ya samu yaro ƙarami nan da shekara 2. Lokacin nan ko diya muke samu, har mutuwa muna samu.
A nashi ɓangare, shugaban makarantar Wazirfa ta biyu Alhaji Abdu Waziri, Bashir Abdu Waziri, ya ce wannan husa'a mai kyawu ce tun da yara su ne manyan gobe.
To, na farko sai mu yi ma Allah godiya, kuma su ma mu gode masu da suka ce mamu nan ne ya kamata mu ɗauki duka matakan da ya kamata don saboda a fara wannan tahiyar da wannan aiki wanda za su ci gaba da shi cikin dukan sauran makarantu. Kenan in aka fara daga nan za a tafi ana tafi ana gyara abun, kuma a samu duk kowane yara wanda suke cikin makarantu sun samu wannan horo da aka fara.
Kamar ya kuka ji wannan lamarin da yake wakana musamman kan ɗalibai, kuna ganin zai iya taka rawar gani haka wajen rayuwar matasan ko ne?
Ai duk in aka hango matsala babba aka ce wannan matsala ta al'umma ce, kamar yanzu in maku tuni cewa raskwanar da aka hiddo alƙalin na accident kenan wanda aka samu mace-mace a cikinsu na shekara ta 2024 sun nuna kusan mutum 3,600 ne suka rasu cikin accident. Alhali Turai muna da moyenne wanda cikin ƙasa guda ba su kai 150 In suka kai 200 sai su ce an kai hali na ha'ula'i. Su kuma wannan matasan yanzu da aka sa gaba aka ce ya kamata wannan matsalar ta zama cikin kanuwansu, mu sani su za su tafiyar da ma'aikatu na gobe, su za su zama hukuma ta gobe, su za su zama 'yan sanda na gobe, su za su zama cikin hanya na gobe. Kenan babu abin da ya kai dama in aka yi tanadin yara. Don in ce maku kaman akwai wani general na wanda ke kula da birnin da'irar Yamai wanda ya ce duk inda aka ba su horo, an ce masa in ana son a ci wata ƙasa da yaƙi ko kuma a durƙusar da ita, to kawai a fara durƙusar da yaran ya zama babu komi cikin kansa na wanda za su gane.
Alhaji Bashir Abdu Waziri kenan, shugaban makarantar Wazirfa, yake bayanin wannan aiki na wayar da kan ɗalibai bisa yadda za su ƙetare hanya aiki ne mai kyau, tunda yara su ne manyan gobe. Shugaban hukumar nukiliya ta duniya Rafael Mariano Grossi na ci gaba da ziyara a ƙasar mu jamhuriyar Nijar, inda a jiya ya kai ziyara a cibiyar haƙar da ƙarhen uranium da ke yankin Agadez. Babban burin wannan ziyara da ya duba halin tarin uranium ƙin da ke jibge a ma'aikatar bayan rikicin da ya kabre tsakanin ƙasar Faransa da jamhuriyar Nijar, lamarin da ya hana a fitar da uranium inda aka jibge a nan Nijar a ƙasashen ƙetare. Abbas Munkaila shine magatakarda na ƙungiyar Santramin, ƙungiya ta masu aikin ma'adinai ta ƙasa, mana bayani.
Dama lokaci zuwa lokaci, duk shekara 3 ne suna ziyara wuraren da ake hakon uranium. Yan abun da yanayin yake badawa. Tun lokacin da aka yi juyin mulki, wannan uranium da muke nan ga hakowa yana nan tare, ba taba hita da shi ba. Kuma a adadinsa ya kai ton 420,000. Sai dai mun san da hukumomin sojawa wannan da suka zo, dama sun zo ne da niyan cewa a gaban nan ba za a yarda ba, ba za su yarda ba don ko wani kasa ya zo yana mallaka arzikin kasan tamu. Sun ce arzikin kasan tamu, kasan zai mallake shi. Kenan wannan da babban dalilin da ya sa wannan iranat da don ake sarrafawa ana nan ba a samu sasantuwa ba, ba a samu jituwa ba tsakanin kasan France da kasan Niger biskan yanda za a saida shi koko yanda yaya ne a gaban nan za a yi partenariat, kenan za a yi shiri. Saboda ita hukumar France dama sun ce ba su yarda ma da wannan ikon wannan sojawa. Wannan kuma babban miskila ne. Kenan akwai babban miskila saboda to wanda baka yarda da matsayin shi ba, ta yaya za ku yi yarjejeniya balle ku samu jituwa fuskan arziki ko abun da ya kama da haka? Sa'an nan kuma mun san da kamfanin inda aka tara wannan uranium a Somaïr ne, ba ko ina ne ba, cikin kamfani guda ne. To kamfanin nan kuma mun san da dama Orano ne da Sopamin. Orano shine kamfanin Faransa, kuma Sopamin shine kamfanin Niger. Su suke sarrafa shi. Sai dai tun lokacin da aka yi juyin mulkin nan, kamfanin Orano ai jayewa ta yi, ba ta nan ga na wani ƙoƙari saboda a wannan a aiki, a gudanar da aiki. Gwamnatin Niger yake sa iya ƙoƙari don a yi aiki. Ita kamfanin Orano mun san da a wani lokaci ta ce ma saidawa za ta yi kwata-kwata saboda ba ta nan ga samu ta hidda don wannan uranium. Kenan wannan zancen shine ya kamata a gane da shi. Mu ma'aikata kwadago wanda muke aiki a wannan kamfanoni, abun da muke iya cewa shine mugantun da ita kasan France wannan ba ta da niyya, kenan a samu ƙasashe wanda suna na'am da abun da 'yan kasa da suke so. Shawaran da ke gare mu shine kawai a samu wannan partenaire wanda suna hankali da nufin kasa da masu mulkin kasa.
Tuni dai ƙungiyoyin da suke kulawa da ma'adanai na ƙasa a Nijar suka fara tsokaci a game da ziyarar ta shugaban hukumar nukiliya ta duniya Rafael Mariano Grossi a Nijar. Loli Bube, shugaban ƙungiyar farar hula ta Rotab reshen Maraɗi mai kula da wannan ma'adanai, ga ƙarin bayanin da ya mana.
Sanin kowa ne tun lokacin da an kai juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli na 2023, ƙasar Nijar ta ruhe hanya wadda ake hidda wannan makamashi na nukiliya wanda ake ce ma uranium ko iranat. Bayan wannan, ƙasar Nijar da ƙasar Benin makwabta wadda ake amfani da hanyar ta domin kai shi ƙasar Turai, wannan hanya har yanzu ruhe take.
Kenan ba a samu damar hidda wannan ba. Kuma sanin kowa ne ƙasashen duniya ta hanyar wannan ƙungiya ta IAEA wadda take kula da tsarin uranium, sanin kowa ne akwai ƙasashe na duniya wanda ba a so su mallaki makamin nukiliya. Kenan saboda wannan dole su zo su sa ido ganin cewa yau suna tuhumanmu da hulɗanmu da ƙasar Rasha, tunda tana cikin ƙasashe wanda suke adawa juna ga tattalin makamai na nukiliya. Saboda wannan ne musamman za su iya zowa su rega su ga wai wannan abu da Faransawa sun ka bari yana nan wurin shi cicif, ko kuma hammun fara unhwani da shi da wa'anda ƙasashe wanda muke da hulɗar tattalin arziki a yanzu da su.
Ana iya cewa kamar ba a son shi wannan koko su Turawa na ɗarɗar cewa wannan makamashi ya faɗa ko kuma hannun da bai kamata ba ko kuma hannun 'yan ta'addar da za su yi wani amfani.
Wannan ne ma manufarsu, tunda ai in kana ture ƙasashe na duniya, musamman ƙasa kamar Iran, kama ƙasa Saddam Hussein a wannan lokacin, ƙasar Iraki, duka an tuhume su suna unhwani da shi wannan uranium domin sarrafa kaya na yaƙi.
Diga-digi da ake amfani da shi wajen sarrafa abinci daban-daban na ci gaba da yin tsada saman kasuwanni a nan Maraɗi sakamakon hamɓarewar gujiya ta yin diga-digi. A cewar Malam Aminu mai sayar da diga-digi a nan kasuwar Malamin Daga ta Maraɗi.
Kasuwa ta bambanta da ta da, ba gaskiya ba. Da muna sai da kwalba jikka da 40, to yanzu ka jikka da 60, an samu ƙarin dala 20. Gwangwani 150, yanzu kuma 160.
Kamar kwalbar nan wace iri ce kake magana?
Kwalba wannan ta awon mayonnaise.
Shi kuma gwangwanin wa?
Gwangwani na madara oki. Shi kaga da wannan 14 muke sayan shi, amma yanzu
Musamman zai ci lita nawa?
25, amma yanzu abin da ake sayar da shi 20 ba biyu, 17.
Ƙari ne ko rage?
A ƙari ne.
Me ya kawo wannan ƙarin nashi?
Tsadar gujiya da kuma yawan amfani da shi. Mutane suna ba kuɗi, amma dai shi wannan ya zama tun da rai da lafiya dole an ci 'yan maka, ko kuma gashi nan dai abubuwan ba su kirgo. Wani in ka ce 'yan maka, wani shi ba ita yake ci, wani kwaɗa zai yi da shi. Ana samun bambance-bambance dai.
To yanzu ana sayan shi da yawa ne ko dai?
Fiye da da ba ana saya.
To ana samun shi koko dai? Ko yana wahala samu?
A'a, ana samu. Sai dai duk mai yin shi zai ce ma gujiya ta yi tsada. Maimakon 300 ba 10 ba 20, yanzu da 30 da 40 haka za ka ji ta.
Kamar kwanon?
Kwano ba na gujiya.
Shi ma zuwan azumi ya ƙara koko dai tun
Tun kafin azumi. Tun da gujiya ce ta fara wuya. Shi ne dole kaga su kamar inda za a samu ta, kaga akwai transport yanzu, komi ba ka ce aka iba kawai ka kawo shi gida, sai ka yi tahiya. Shi ne dalilai dai da suke sa kayan awo ya ƙara kuɗi. Inda wacce ake kawo ta daga Nijeriya ba ta da ruwan mai, amma in soya za ka yi tana yi.
In soya za a yi a ci.
A ci lahiya lau.
Wajen a yi daga ba ta da.
Ya ka ji ta kadas.
Dankalin Turawa ko pomme de terre shi ma yana ɗaya daga cikin nau'in abinci da ake amfani da shi a wannan watan na azumin Ramadana. To a 'yan kwanakin nan dai tuni farashin shi ya soma sauka shi kuma saman kasuwanni a nan Maraɗi. Akan haka ne muka hira da Lauli Idi Baba, shugaban 'yan kasuwa na Malamin Daga da ke sai da pomme de terre ko dankalin Turawa.
Kasuwancin kwamfutar ga yanzu dai, ga shekarun da suka wuce, yanzu bana dai akwai sauƙin shi. Tun daga nan wurin akwai ɗan Maraɗi ga shi nan wurin wanda muka noma cikin jihar Maraɗi. In kale sai ka ga shi, 'yan mata na tallar shiga tire ko ina, yana da sauƙi. Akwai wanda ke hito mu daga ɓangaren Agadas, akwai wanda ke fito mu daga ɓangaren Tawa, akwai wanda ke fito mu kuma daga Jos, Najeriya kenan. Kenan dai.
Yaya za ku iya san musamman farashin su kowane da na nan gida da mai hitowa daga Tawa da Agadez da kuma mai hitowa daga Jos?
Duka abin ya zo ya zama kamar farashin nasu da kusan guda ɗaya ne, da ma na wajen da na gidan. Kamar wanda ya sauƙi dai yanzu nan wurin wanda ake noma cikin jihar Maraɗi, na cikin wanga ƙauyukan Maraɗi hakan ga, tunda shi ba da transfer na kuɗin mota ko an ga ko wanda aka ɗauko tun daga Agadas ko daga Tawa ko daga Jos, shi ne ke da ɗan kuɗi hakan ga. Wai shi sa na Maraɗin ya yi sauƙi.
Misali shi na Maraɗin buhun shi ana sayan shi nawa, kilo ana sayan nawa?
Eh to, shi na Maraɗin kamar akasari yadda ake saida shi, kamar 'yan mata ne ke zuba shi ga tururuwa suna saida shi. Wanda dai noma shi Maraɗi sai ga 'yan matan rana yau ina tuna roba nan da tun can suna saida ta jaka 12, Hatta kai suna saida ta jika 15 zuwa 16, kan zama ake ce mata. Shi ko wanga buhu, wanga wanda ya shahe wanda ke tuwa daga Najeriya, ga yanzu ana saida shi jika 32, yana yin kilo 60 cikin buhu. Kilon 120 ake saida shi. Kalubalen shi dai guda ɗaya ne, tunda kayan ɗanye ne, abu ne mai lalacewa. In ka sayo shi kwana 2 ba a saida ba, dole a samu matsala.
To madalla, yanzu za mu je jihar Agadez, inda za ku yi cewa wata ƙungiya mai sa idanu akan harkokin addinai da ke yankin Agadez ta soma ɗaukar wani mataki na hana barace-baracen almajirai a saman tituna ta hanyar rubuta sunayen ɗaliban da ke karatun Alkur'ani mai girma. Abubakar Amkar, ɗaya daga cikin mambobin wannan ƙungiya, ya mana bayani a kai.
Désormais maintenant, tous les talibés qu'on envoie.
Daga yanzu duk almajiran da ake turowa nan Agadez don su yi karatu cikin makarantun Kur'ani sai sun kawo takardar jerin sunayensu da ke ɗauke da sa hannun mai garin ƙauyen da suka fito. Waɗanda ke cikin garin Agadez da ba su sami sa'ar komawa don rubuta sunayensu ba, za mu sa masu garuruwa na ƙauyukan nasu su turo mana da jerin sunayensu. Za mu rubuta sunayen dukkan ɗalibai da ke makarantun Kur'ani, 'yan mata ko samari, domin sanin adadinsu. Za a ɗauki matakai kan waɗanda ba su mutunta wannan tsari ba. Almajirai da ke cikin makarantu, lokacin yin bararsu lokacin cin abinci ne kawai. Da sun samu abincin da za su ci, sai su dawo cikin makarantunsu. Su kuma sauran mabarata da ke yawo cikin gari wani nau'i ne na yin bara, amma ba almajirai ba ne.
Dans la ville. C'est une autre forme de mendicité, mais ce ne sont pas des talibés.
Kuma da lakar dai kuma tare cewa labaran da rahotanni na ci gaba da zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Garkuwa FM. A 'yan kwanakin nan hukumomin Nijar sun bayyana cewa akwai yiwuwar za su ɗauki matakai kwara akan yadda ake amfani da kafafen sada zumunta na zamani da suka hada da WhatsApp da kuma Facebook da sauransu. Musamman shafukan da suka wuce mutane 50 a ciki. Matakin da zai shafi rijista ga duk wani shafi da ya kai mutum 50 a ciki, ko kuma a ɗauki mataki a kansa. Abokin aikinmu Iliya Mumuni ya haɗa mana rahoto a kai.
A wannan lokaci dai kafofin yaɗa labarai na zamani na taka rawar gani wajen ci gaban rayuwar al'umma, ko da shike a wani ɓangare kuma waɗansu na amfani da su wajen tafka ta'asa ko ɓata sunan waɗansu, abin da ya sa hukumomin Nijar da ba da shawarar ɗaukar matakin saka tsari ta bibiyar waɗannan shafukan sada zumunta, musamman rukunan WhatsApp da na Facebook waɗanda suke ɗauke da mambobi sama da 50. A wajen Rayanatu Ibrahim, wata matashiya mai gudanar da kasuwanci a saman kafafen yada zumunta na zamani, ta nuna shakkunta dangance da wannan mataki.
Gaskiya wanga mataki da gouvernement ta ɗauka bisa kan cewa in group ya huce mutum 50 da an yi rijista, gaskiya ni dai gare ni ina iya cewa akwai 'yan matsala, tunda kamar ni yanzu ina kasuwanci na ta yanar gizo-gizo, ina da group inda yana da tanan da sun yi 50 kenan, yanzu dole sai an yi a rijistan shi, akwai matsala gaskiya. Kamar harka ta famille, j'ai un groupe wanda ya yi 50 personnes da ke da kwai, duk famille mu ne. Tunda ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sada zumunci da ƙawahunku, ko kuma in babu halin sada zumunci da ƙawahu kana iya sada shi yanzu, tunda Allah ya kawo mu sauƙi ga technology nan kala-kala. Yanzu akwai group inda kana iya samun mutum da ya 100 cikin group, kuma duka 'yan uwa ne, saboda wasu suna Nigeria, wasu suna Benin, wasu suna France, wasu suna ina, amma ta hanyar group inga sai ku ƙara sanin junan ku, sai ku rinka zumunci kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kenan. Ka ga nan wurin ma ana iya cewa matsala ne.
A nashi ɓangare Abdulsalam Domingo, wani ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama a yankin Tesawa, ina ganin wannan mataki a wajen gwamnati abu ne mai kyau, kuma zai yi amfani da shi wajen zakulo waɗanda suke ɓata ma juna suna da shafa mutane kashin kaji.
Ka wannan doka ce wanda gwamnati ya kamata ya dora dama tan dama akwai ta. Kenan gwamnati ne ya kamata ya tara mutane da kwana, tunda shi in ka ɗauka kamar WhatsApp ko Facebook, ai ka san kwanta ne mutum yake buɗa nashi ko kenan duka da kwadonka da komi da komi an san kowa bisa, tunda akwai group wanda ake yin wani har harkokin social ko na harkar business, kenan an san wanda suka yi buɗe group ɗin, kenan akwai lambobin su, akwai yadda za a yi a same su. Kenan su ne ya kamata gwamnati ya ja ma kunni, duk in zaka dora labari bisa yanar gizo ya zamanto ka tantance labarin nan na gaskiya ne, babu ƙaƙe, babu ƙarya, babu tsangwama. Kenan kaga wannan abubuwan dole ne idan gwamnati yana so Ya tsaye da gaskiya sai ya tsaya ya buga sanda, saboda mutane kenan kaga mutane suna ta kigin abin da su da su sai ka ɗauki zanti da bai da kawahuwa bartana kai ka dora masa. Kenan ba kowane labari da ka samu kake watsawa. Kenan an san labari daga inda ya hutu, aka bi diddigi, kenan ana iya ganin wane ne ya fara wallafa wannan garabani. Kenan bisa kan wannan harka na réseaux sociaux babu wahala wannan, idan an sa kai babu wahala.
Ko baya da wannan dai, Nijar akwai ayar doka mai lamba 29. Idan mutum ya tafka wannan laihi, zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin gidan yari daga shekara 1 zuwa 3 ko kuma cin tarar kuɗi ta miliyan 1 zuwa miliyan 5 na sefa.
Kuma da wannan rahoton ne na Iliya Mumuni muka kawo ƙarshen labaran namu sashen Hausa na rana, wanda ni Abdulhadi Musa na gabatar muku, sai tallafin Abdulkarim Idris da ke can kan na'urar daban-daban. Muke cewa a tarbe mu a labaran namu na gobe a daidai ƙarshe 12:30 na rana idan Allah mai kwame kuma ya yarda. Bisalam.